السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل الأنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت الأنكبوت لو كانوا يعلمون.
أن الله.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 4 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa ne daga Lukoriya Zauri School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 29 a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Ankabut. A jiya mun kwan a aya ta 41, amma dalili ya sa lokaci ya ƙure ba mu ƙarasa ayar ba, za mu sake biyawa ta kanta. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce, sun madaraballahu ta'ala misalan, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali liman ya abudu ghairahu, na misalin wanda suke bauta wani Allah, wa yarju bihi shafa'a, kuma da wannan bautar wai yake fatan ya samu ceto, wan najatu, da kuma ainihin tsira. Faƙala, sai Allah ya ce, matsalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya. Allah ya ce, kaga misalin waɗannan da suka riƙi wani Allah ya zama musu majibanci, lima'budatin yarjuna naf'aha, wato suka riƙi wasu ababen bauta da suke fatar samun amfani da gare su. To su waɗannan mutane da misalin su abin bautar, Allah ya ce kamar salil ankabuti, kamar gizo-gizo ne, ittakhadhat baita, da ta wato riƙe gida, wato matar shi tana da gida, shi kuma sai sanda ta buƙaci ya zo gidan, mana ba shi da ikon kansa balle ma wani iko, shi ma ba tsaye yake a gidan ba balle ya tsaya ma Wani shi gunkin shi ma an kawo shi ne, an sassaka shi, an aje shi, shi kan shi ba shi ne mai ta cewa a wurin ba. Ran da za a share wajen sai an ɗauke shi an sake mai wuri a share a aje, shi ma bai iya amfana kanshi. Sai ka zo ka ce kai kuma kana bautar shi don ya amfane ka. An samu wani sahabi, yaransa suka riga shi musulunta, amma ba su bayyanar da musuluncinsu ba. Shi kuma yana da wani gunki, kullum da safe zai zo ya ma gunkin wanka ya shafa mai turare. Kullum aikin kenan da safe, kullum aikin kenan da safe. Suka rasa yadda za su fito su yi matsohon nan wa'azi. Sai ɗaya kawo shawara ya ce yanzu abin da za mu yi, mu mu rinka ɗauke gunkin muna kai shi bola, mu gani ko zai gane cewa bai da amfani. Sanda zai zo don ya shafe gunkin ya mai wanka, sai ya zo ya tara gunkin ba, sai ya tafi neman shi, sai ya same shi can a juji, ya ɗauko shi ya dawo da shi ya mai wanka ya shafa mai turare ya sake aje shi, ya yi bautar safe, da yamma ya zo ya ta safe, da safe kuma sake ɗauke shi, har sai da ya gaji. Wata rana an ɗauke gunkin ya dawo mai wanka, ya ce mai to kai Allah ka kare kanka, na gaji. Kowa ya zo zai ɗauke ka to kai mai duk abin da ka ga dama, amma wallahi in ka bari aka sake ɗauke ka aka kai ka ba zan je in ɗauko ka. Kuma da safe suka sake ɗaukar shi, bai kare kanshi ba, suka kai shi bola suka je suka yi shi. Sai da safe tare yaran ya ce kai, an ɗauke gunkin nan an kai shi bola, amma ba zan je in ɗauko shi ba, don riga mun yi yarjejeniya da shi cewa in ya riga ya bari aka sake kai shi to ba zan je ba, to ba zan ƙyale shi ba. Sanadiyar ya musulunta kenan ya gane cewa to ya wannan da ya kasa kare kanshi daga masu kai shi bola, to da in ne ake kai ake yi ma wani abu ya zai kare? Suka ce to ai mu baba kai ne kake, mu tuntuni mun bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu mun musulunta. Shikenan sai ma shi ma sai musulunta. Akwai wanda aka samu a jahiliya shi ɗin kansa bautar gunki yake, amma ya yi gunkin nashi makewaye inda yake zuwa ya bauta. Wata rana ya shawo giya shi ya yi tatil zai kwanta ya magunkin bauta ya je ya kwanta, sai ya tarar da dila karen daji, ko Bahaushe yake ce mai malamin daji, ya daga kafa shi ne kamar yadda kare yake ya nema gunkin fitsari. Kasan ɗan giya zai iya faɗan kome kuma akan kowa. Ya kalle shi ya ce ka amma ka daɗe kana wahalar da ni. Har za a iya ma fitsari a kanka ba za ka iya kare kanka ba, to inda ni ake yi fitsari fa. Ci aikin banza, na daina bautarka daga yau, shikenan kuma. To shine nan Allah yake so ya buga mana misali da su waɗanda ake bauta ma gumakan, matsayinsu ɗaya yake da gizo-gizo da bai da gidan kanshi. Kaga yanzu ba ana maganar yanar gizo-gizon ba kenan, kamar yadda ne bayani a jiya. Domin kamar yadda na bayyana mana jiya shine shi gizo-gizo al'adar shi matar ce take yin saƙa irin wannan ta decorating, ta yi wannan zagayen da take ta sassaƙa, shi sai ta bashi layi guda sai ja, ba zai sake dawowa wajen ba sai ta neme shi tana sha'awar shi, sannan ta jawo ta mai signing, sai zo wajen ta sai biya buƙata, sai kuma sake bi yayi ƙasa. Su ne za ka gansa a randunan mutane a bayan katanga ko ina ga su nan suna yawo, amma wacce take cikin da'irar ita ce macen. So gidan da aka ce mace ce da iko a ciki, namiji sai an ga dama ya shigo. In za ka nemi alfarma wajen mata za ka je ko wajen mijin? Wajen mata. To kaga shi an kabutun bai da wani amfani, saboda haka dogaro da shi bai da amfani, dogaro ka da shi ba zai amfana da kai ba, don shi ma sai an ga dama yake amfana. Allah ya sa mu fahimci saƙon. Sai ce ka matsalil ankabuti takhazat baitan, malam ya ce li nafsiha, ba ta da gidan kanta, ta'awi ilaihi, wadda za ta koma cikin sa dan ta fake, la yughni anha fi harrin, wanda ba zai amfanar da ita ba lokacin zafi, wala bardin ko sanyi, wala matar ko lokacin ruwan sama, wala azan ko ma za a cutar da ita. Wa inna auhanal biyuti, mafi raunin gidaje, ai adhafuha, Saboda rashin tacewa a gidan, labaitul ankabuti, gidan gizo-gizo ne. La ya dafa'u anha harran, baya kare mai gidan daga sanyi, wala barda ai zafi, wala bardan ko sanyi. Wa kadhalika al ma'budatu, haka nan ababan da ake bauta ghairar lahi, wanda ba Allah ba, la tanfa'u abidiha, ba sa amfanar masu bauta musu, ba su da amfani. Law kanu ya alamuna, Allah ya ce ina ma dai su masu bautar gumakan sun san haka, da ba su gaba da bautar gumakan. Wannan ba sai gunki ba fa, kowa kake bautawa in ba Allah ba ne haka yake, shi ma amfani yake so a yi mai. Ina fatar an fahimta. Ibadullahi su suke amfana da Allah, amma ibadu ghairillahi su suke taimakon wanda suke bautawa. Mu bayin Allah, mu Allah yake taimakon mu, don kai kanka ba ran da ka taimaki Allah, amma kai Allah kullum shi yake taimakon ka. Taimakon na farko da ya ma shine da ya halicce ka. Da bai halicce ka ba ma ba za ka zo duniyar ba. Amma gumaka fa da duk wani abin da ake bauta wa, kai ne ka samar da shi a matsayin abin bauta, kuma wai kai ne bawan shi. Ko da mutum ne aka zuguguta shi, aka zuga shi ya zama abin bauta, ana mai sujuda, ana mai kaza, za ga mutanen ne suka creating wannan matsayin suka bashi. Duk da za su watse zai dawo zero, ya zama common man. Amma Allah fa shi ya halicce mu, ya mai da mu wani abu, kuma yake ci gaba da taimakon mu. Ba dan taimakon shi ba fa da babu wata dabba da za ta rayu a wannan doron ƙasa. Da sun san cewa annallaha, lalle Allah ya alamu, sun san ya san, bi ma'ana allazi yad'una, ai ma yad'una, ya san abin da suke kira suke bauta, ai ya abuduna. In ka karanta shi bil ya ike wa quri'a bitta, an karanta shi ma ta'buduna, Allah ya san abin da kuke bautawa min dunillahi, wanda ba Allah ba, ai gairi min shay, cewa abin da suke bautawa wanda ba Allah ba wani abu ba ne, laisa bi shay, ba komai ba ne shi. Wa huwa al-aziz, kuma shi Allah shine mabuwayi fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al-hakimu, mai hikima, fi sun'ihi, a cikin abin da ya yanzu kamar wutaccen da aka ce ta kama a Los Angeles misali, a California, inda wata ƙasa ce ta cinna ma America wannan wuta, kana ganin yanzu wani labari ake yi? Yaƙi an gama ma, ai an gama yaƙi, duk ƙarfinsu da ala ɗinsu za su zo sai sun yi raga-raga da wannan ƙasar. Ba ma yi musu haka ba, sun yi ina ga an yi musu. Ko yau an ce ta sake tashi a Southern California, wata wutar ta sake tashi, amma da yake ta Allah ce, sun kasa yadda za su yi control ɗinta, kuma ba wanda ya isa ya ce wani abu, sai dai a yi ƙoƙari a kashe. Ba wani shirin mai da martani da suke yi. Na fatar an fahimta. Kuma wallahi ko da kake ganin kamar ban san Allah ba, kuma wallahi sun san Allah, sun san Allah ne, sun san kuma ba abin da za su iya yi. Ka ji maganganunsu, ba wata magana da wata taɓaran da wani ya fito ya yi akan wannan magana, sai dai su yi ƙoƙarin su kashe. Hatta kai wutar ta fi ƙarfinsu, sai irin su Mexico, irin su Canada suna kawo ma'aikatan kashe gobara suna taimakon su. Yau ga wadda take taimakon wasu ana taimakon ta. To yau in Allah ya ga dama, ƙasar gaba ɗaya sai ta zama refugee camp. Ya kamata kai ka sani, ni na sani, masu neman Amerika ta kare su, yanzu Amerika ta kasa kare kanta. Ko abin da ya faru da Zelensky kwanan nan da ya je ƙasar, wallahi Amerika so take ta yakice shi. In ka lura abin ya zama wata drama, ya zama mata masiba. Yanzu ba za ta iya taimakon kanshi ba, ta kanshi ba za ta iya taimakon shi ba, ta kanta yanzu ita take yi. Tun daga nan duniya da ake magana yau mai firul mar'u min akhihi wa ummi wa abi, an fara lamisas ka tafi karka ja mana musiba. So kai ma kar ka riki kowa, kar ka riki wani ya zama maka mataimaki, ka riki Allah ka zama maka abin bauta, ka nema a gurin shi, kar ka nema a gurin wani. Shi Allah yake da abin bayar.
Allah ka ba mu duk wani alheri naka, ka kare mu daga duk wani sharri. Wa tilkal amsalu.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsalu, kun ga wannan misalin Allah ya ce da muka buga fil qur'ani, a cikin alqur'ani, nadribuha, muna buga shi ne, ainu bayyinuha wa naj'aluha, muna buga misalin kuma muna sanya wannan misalin ne linnasu, don ya amfani mutane, mutane su yi izina da shi. Wa ma ya aqiluha, ba kowa ne kuma yake gane misalin ba, ai ya fahamuha, yake fahimta, illa al'alimuna, sai waɗanda suke da ilimin fahimta ɗin, wato suke fahimta. Ka fahimci kalmar, wanda in an ilmantar da su suke ilmanta. Kasa mutane kala biyu ne: akwai wani yana da karatu amma bai da ilimi, akwai mutumin da bai da karatu amma yana da ilimi. Saboda duk abin da ka gwada masa in yana ganewa kuma zai aiki da shi. Wani abin da ya karanta, ya yi karatun, amma saboda bai fahimta ba sai ya kasa aiki da karatun yadda zai amfani kanshi. Kamar mutum ne zai karanta catering kuma yana noma, amma kuma ya kwana da yunwa, bai san yadda zai dafa abinci ba, amma karatun shi na dafa abinci ne. Yana da digiri 3 akan harkar dafa abinci, amma bai iya dafa abinci ba. To yana da ilimin dafa abinci? Yana da karatun dafa abinci amma bai da ilimin dafa abinci, don abin da ya karanta bai amfane shi ba. Shi ilimi abin da ka san shi ya amfane ka kuma ka iya amfanar da wani, to shine ilimi. To shi yasa anan sai ya ce alimuna ɗin nan, waɗanda suka sani kuma sanin nasu suka fahimci abin da suka sani suke aiki da shi. Ai wannan bayanin ni da kai misalin duka mun ji, amma sai wanda Allah ya yi magamdakatar ne zai gane abin da saƙon yake ɗauke da shi kuma ya aiki da shi. Don wani ma daɗa ruɗewa zai yi. Shi ya za a ce gumaka ba su da amfani? Suna da amfani mana. Ai jiya ya je ya yi kaza kaza kuma ya ga kaza, saboda bai san Allah ba. Yadda za ka gane ba gunkin ba ne ya amsa addu'ar, inda gunkin ne ya amsa addu'ar, bari baka misali, ka je ka buga, ka sami buhun ciyawa, ka je ɗakin gunkin, ka sa a ciki, ka cinna mai a wuta, ka rufe ɗakin, ka fita ka gani zai taimaki kanshi. In bai taimaki kanshi ba, to kai ma je ba shine ya taimake ka ba. Wani wanda zai iya taimako ne ya taimake ka, shine Allah. Kuma yana yi ko da baka roƙe shi ba, saboda ya rubuta a ƙaddarar shi cewa kaza da kaza za ka samu kaza, za ka rasa kaza. Shi yasa da yawa za a gaba ma addu'a muna samun wasu abubuwa. A'a, an riga an tsara addu'a ibada ce. Inna du'a innal me ibada, ita addu'a bauta ce, ka yi ta a matsayin bauta. Kar ka kaddara cewa kayi kayi ba amsa ba. A'a, kayi kayi an amsa, don kayi kayi bauta kuma za a baka ladan wannan bauta. Amma abinda Allah ya riga ya tsara za ka samu, Allah ya tsara sai ka same shi ko baka yi addu'a ba. Kuma mu musulmi wajibi ne mu yarda da wannan abu. To shi yasa zai ga wani yana bautar wani Allah, Allah yana bashi. To me bambancin wanda yake bautar Allah kuma yake roƙon Allah? Allah ya tsara mai zai samu wannan abu in ya roƙi wani abu. To ko Allah bai bashi wannan abin da shi yake so ba, Allah zai bashi abin da yake bukata. Wancan addu'o'i da ka yi an riga an tsara kai ba za ka samu kuɗi a wannan duniyar irin wanda Dangote ya samu ba. Kuma kai addu'a ka kenan, Allah ka bani kuɗi irin na Dangote. Allah bai tsara zai baka kuɗi irin na Dangote ba, amma akwai irin kuɗin da ya tsara zai baka, sai ya baka su. To ragowar fa sai Allah ya je ya duba cikin matsalolinka da za su hana ka shiga aljanna, sai a janye ma wasu. Ina ganin kafin Dangote cin riba. Ba sanda za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah in dai zuciyarka ba a gafala take ba, ma'ana kana doubting Allah zai mun ko ba zai mun ba. To.
To sai ya kima, saboda ka rena mustawa, ka baka bashi kimar shi ba. Aka ce ma qadarullah haka qadari, baka bai Allah kimar shi ba. Amma ka roki Allah kana mukhlisan lahu din, kana bautar shi kana da ikilasi, kana bautar shi kana da ƙarfin gwiwa 100%, kai ma Allah ya amsa. Wani na roki Allah ya bani abin da zan biya ka bashi, gobe ka zo da sassafe. Ka sami irin wannan yaƙinin, ka ce wani gobe ka zo da sassafe, ni na riga na yi sallah na roki Allah, gobe ka zo zan samu kuɗin nan da zan baka, insha Allah sai ka samu. Ko da ba su biya bashin sadaka ba, sai ka samu abin da ka bashi, Allah sai ya amsa ma wannan addu'a. Shi yasa za ka ga akwai mutanen da suke da irin wannan yaƙinin, in suka yi wani abu ko wallahi sai sun baka tsoro kana da kuɗi. Ana ban wani misali, wani mutum nan a nan fizin, an ce yadi yake sayarwa a da, ban sani ba ko har yanzu yana sai da yadi. Zai zo bai yi cinikin yadi ba sai yanka wa mutum biyar yadi. Kaji ko? Talauci ya kashe shi. To yaƙini jarin musulmi ne. In kana da yaƙini to kar ka ji tsoron rayuwa. In baka da yaƙini, kowa ya tsaya ma rayuwarka akwai garari. Allah ka ƙara mana ainihin yaƙini a cikin zuciyar. Thumma shara'a ta'ala fi tasliyatil mu'minin, sannan Allah madaukakin sarki ya fara da ainihin huce zuciyar mu'minai ba da an amara al-khalqa jami'an bil imani, bayan ya umarci halitta dukansu da yin imani. An gane ko? Falam ya'til kuffaru bima amarahum bihi, su kafirai sai ba su zo da abin da Allah ya umarce su da shi ba, min al-imani, na imani. Wa hasala al-ya'su minhu, saboda haka wannan yasa sai aka rinka ganin cewa kai, waɗannan babu ran da za su yi imani, musamman daga wurin mu musulmi. Su wani ba za su gyara ba, za su bi Allah ba. Ai fa in lam yu'minu, in ba su imani ba, fala yadurru zalika fi yaqinika, kai in kai wa'azi ba a yadda ba, ba a yi imani da abin da kai wa'azi da shi ba, to wannan ba zai cutar da yaƙinin da kake da shi na cewa Allah ya isa a bauta mai ba. Jama'a an gane? Wa imanika, kuma ba zai tauye imaninka ba. Faƙala, sai Allah madaukakin sarki ya ce khalaqa
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Sahabbai sun je sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Ka'aba yana kwance yana lulluɓe da wani mayafi nashi. Suka zo suka yi sallama, ya tashi. Ce ya Rasulullahi, ane mana kaza, ana dukan mu, ana cutar da mu, ka roƙa mana Allah a daina cutar da mu. Ya ce kai, musuluncin nan Allah zai tabbatar da shi. Mutum zai kama tafiya daga nan sai ya je birnin Sana'a can cikin Yaman, ba a tsoron kowa sai kura ga dabbobinsa. Allah sai ya taimaki wannan addinin, ku yi haƙuri. Bai tabbata ba? Ko yanzu da abin da aka yi ma ba dan addini aka yi ma ba, dan dukiya aka yi ba, ba dan addini ba. Ba wanda ake duka saboda ya yi sallah a dai duniyar da muke rayuwa yanzu. Har kololuwar cibiyar kafircin yanzu a wajen da da fati ake yanzu nan ake yin sallar tarawih. Allah ya ɗaukaka addininsa. To saboda haka kar ka ga kana kan wata da'awa ko kana bin daidai a gidanku kai kaɗai ne mai jajircewa, ka ɗauka cewa wannan abin ba zai tabbata ba, sai ya tabbata wata rana, kamar yadda Malam Jafar ya faɗa. Ya ce kana nan sunna sai ta shiga kowane gida daga cikin gidajen manya-manyan jigajigan ɗariƙa wannan, kuma bai faru ba? Ya faru. Allah ya ce khalaqallahu samawati wal ard, Allah ya halicci sammai da kasai bil haqqi, da gaske, bima yamlikuhu gairu qasidin bihi batil. Allah ya halicce shi bi milkihi, da mulkinsa, kuma baya da nufin wata cuta ko cutuwa ko ɓatanci ga wannan halittar da ya ma sama da ƙasa. Fa innal maqsuda min khalqiha ifadatul khairi, abin da yasa aka halicci sama da ƙasa shine amfanar da mutane alheri. Ruwa ya sauka daga sama kuma mutane su yi shuka.
Su ci abinci, dabbobi su ci abinci, su rayu. Duk abin da aka halicci sama da ƙasa da gan shi da mutane su amfana. Ba a halicci sama da ƙasa don a cutar ba. In kaga cuta ta faru tsakanin sama da ƙasa akan wani mutum, to ba daga Allah ba ne, daga shi ɗan adam. Ai Allah yana azabtar da kafirai ko yana halakar da masu laifi. Mun karanta jiya ya faru da mutanen Lot. Amma mutanen da mu muke kashewa tsakanin mu imu, za ka iya faɗan yawansu? Saboda haka Allah baya nufin kowa da sharri. Wa dalalatu ala zatihi, kuma abin da yake nuni akan zatin sa wa sifatihi da sifarsa, kama ashara bi qawlihi, kama inda ya ce inna fi zalika la aya. Wannan halittar sama da ƙasa da yayi, akwai abin da zaka gane cewa Allah ya isa da abota mu. Dalalatun ala qudratihi, wannan yana nuna ma ikon Allah ta'ala maɗaukaki. Lil mu'minina, su mu'mine su gane haka. Khusso bi dhikri, an keɓe mu'mine ne da ambato. Li'annahumul muntafi'una biha, su ne suke amfanuwa da wannan ayoyin fil imani, wajen yin imani, bi khilafil kafiri, na sabanin kafiri. Kafiri duk yadda kai mai kwatance sai yayi tawili, amma mumini ko tsawa aka yi zai gane cewa Allah ya isa. Abin da zai kawo kai in banda kariyar Allah, wannan tsawar in aka ci gaba da yi to kuma ya za a yi? Kullum daɗa ganin girman Allah yake yi da izzar Allah maɗaukakin sarki. To sai Allah ya ce utlu.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
A za ka ji mutane suna sace mutane, suna lalata da matan mutane, suna karɓar musu kuɗaɗe, su harbe mutane. An tada magana sai su ce su ma musulmi ne har suna sallah. To sallah ba daidai suke yin ta ba. Sallah da sunan sallah, duk wanda yake yin ta to ba zai alfasha ba da ikon Allah. Kuma duk sanda ya zo ya alfasha sai zuciyar shi ta kasa haɗa tsakanin sallar ƙwarai da fasikanci, sai ka ji zuciyar shi tana bugawa, yana gudun a gani, yana gudun aji. Amma wanda duk yake saba ma Allah bai jin komai, to a je a bincike ya yake yin sallah. To zai zo a cikin minti 1 ya gama raka'a 4. Tsakaninka da Allah, kai da ka san sallah, ya yi sallah? Bai yi sallah ba. Dama an ce ya faki irin wannan ba yawa ba lada, ita baka yi da yawa ba kuma Allah bai karɓa ba. Dan babu abu uku a cikin sallah to babu sallah. Fatiha bata karantu daidai ba. A ce da fatiharka da ruku'unka da kabbara haramarka da ɗagowa daga ruku'u da yin sujuda duk a minti ɗaya. Kai ka san dai za a karanta fatiha mai kyau, ita kanta sai an kusa cin minti ɗaya. To amma kayi kabbara harama, kayi fatiha, kayi sura, kayi ruku'u, kayi sujuda, ka sake yin sujuda, haka ɗago ka tashi tsaye ba kai minti ɗaya ba. Na ɗaya kenan, karatun surar bai zauna ba, fatiha ma bata zauna ba. Abu na biyu, babu tumanina, ita ruhin sallah natsuwa. Babu kuma i'tidal, daidaituwan gabbai. Ba a bambance tsakanin sanda kai ruku'u da sanda kai sujuda da sanda ka dago daga ruku'u. Dan irinsu ne wasu suke cewa ko kamara aka kafa ba za ta ga sanda ya ruku'u ko sanda ya tsawo ba, za dai ta ga ya kawai abu kamar fanka far far kawai. To ba tumanina, babu itidali, babu karatun fatiha mai kyau, babu sallah. Amma in dai sallar ka za ta yi ta amsa sallah kamar yadda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to za ta hana ka alfasha, za ta hana ka munkar. Za ga wannan abin da kake na sallah bai dace kuma a same ka kana yin irin wancan abin ba. Shi yasa barnar da bature ko nasara ko bai yahude zai ma musulmi shine shagaltar da shi daga yin sallah. Shi yasa da aka zo ana magana caca da giya da karta da ludo, Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ku nisanci waɗannan miyagun ayyukan don suna shagaltarwa daga yin sallah daga kuma ambatan Allah. Mafi sharrin abin da za a yi ma an rugurguza haka zama kowane irin lalatacce shine aka hana ka salloli guda biyar akan lokaci, akan jami'i. Daga zarar an rusa ka akan wannan, to ko me za ka iya zama? Don an buɗe ƙofar alfasha da munkar ta zo ta tare a tare da kai. To shine anan Allah madaukakin sarki ya ce watlu ma yuha ilaika min alkitab. Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka karanta abin da aka yi maka wahayi da shi na daga Alkur'ani. Taqarruban ila Allah ta'ala bi qira'ati, kana mai kusantar Allah madaukakin sarki da karatun Alkur'ani. Ga mu kuma a watan Qur'ani, ya kamata mu ta karatun Qur'ani don mu kusanci Allah. Wa zikran lima fi tada'ifihi min al-ma'ani, da kuma yin nazari da tuna abin da yake cikinsa na ma'anoni da suke linkin balinkin a cikin Alkur'ani. Duk ilimin da kake so ka samu a Qur'ani, in ka zauna ka karanci Qur'ani da kyau, to sai ka samu shi a Qur'ani. Wa tadhkiran linnas, kuma akwai wa'aztarwa ga mutane, ka karanta shi dan ya zama wa'azi ga mutane. Wa hamlan lahum alal amali bima fihi, kuma ka dora su akan yin aiki da abin da yake cikin sa min al ahkam, na hukunce hukunce, wa mahasinil adabi, da kuma ladubba waɗanda suke mafiya kyau, wa makarimil akhlaqi, da ɗabi'u na karamci, ɗabi'u na girma. Wa aqimis sala, sannan ka tsayar da sallah. Wannan an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne dan mu zama mun yi izina da wannan. In dai shi an ce ya sallah, to kai fa shi fa an gafarta mai ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, amma duk da haka ce aka ce ya sallah. Hatta sallar nafila da ake yi mu mustahabi ne tamu, amma shi wajibi ne sallar nafila a gurinsa. Shi yasa da aka samu da azumi ya zo ya yi sallah, mutane suka rabo ta bayan tantin shi yana itikafi, suka bi shi, suka sake yi, da aka yi na uku sai dai da fitowa. Suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun jira ka. Yace ina ganin ku na ki fitowa ne dan kai kuma a wajabta mu, amma shi wajibi ne, kuma bai kasa yi ba. Har sai da matarsa ta ga kafarsa tana kumbura saboda sallar dare, ta ce za ka rinka yin sallar dare kafarka na kumbura alhalin an yafe ma? Sai ce to ba zan gode ma Allah ba. Godiya ga ni'ima ko godiya ga alherin da aka yi ma wajibi ne. Wa aqimi sala, Allah ya ce ka tsayar da sallah. Inna salatu, domin lalle ita sallah da aka tsayar da ita ta tsayu, tanha anil fahsha, tana hani daga alfasha, wal munkar, da kuma ainihin mummuna, duk wani abu da baya da kyau a shari'ance da a hankalce. Malamai suka ce duk abin da hankali ya kyamace shi, kyakkyawan hankali, mu bambance akwai kyakkyawan hankali, akwai hankalin da ya gurɓata. To lafiyayyen hankali in kaga ya kyamaci wani abu, to in ka bi cikin shari'a sai ka samu wannan abin shari'a ma ta hana shi. Kuma an fahimce ni? Za a ga duk mai yin zunubi yana jin haushin abin da yake da kanshi, yana jin haushi, amma ya kasa bari. Sai ran da hankalinsa kwakwalwar shi ta lalace, sai rinka ganin mummuna a matsayin kyakkyawa. To daga ranar da ka rinka ganin mummuna a matsayin kyakkyawa, kyakkyawa a matsayin mummuna, to a yanke ma ƙauna daga samun rahamar Allah. Ai shar'an abin da aka munana shi ya zama mummuna a shari'ance, ai min sha'aniha, yana daga cikin al'amarin sallah, zalika shine ta hana mutum alfasha da kuma mummunan aiki. Ma damal amru fiha, matakar dai bawa yana tsaye da yin sallah. Wa bayyana zalika anna salata tushgilu jami'a badalil muslim. Abin da yake nufi, sallah tana shagaltar da dukkan jikin musulmi ko mu'mini ko mai sallah. Fa idza dakhala al musalli fi maharibiha mihrabaha, idan mai sallah ya shiga cikin fagen sallah, khasha'a, sai ya natsu. Wa akhbata li rabbih, sai kuma ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah.
Wa tadhakkara annahu waqifun bayna yaday maulahu, kuma sai ya rinka tunanin cewa fa gashi nan ne a tsaye a gaban majibancinsa. Wa annahu muttali'un alaihi, kuma ya rinka jin cewa Allah yana kallonsa. Wa annahu yarahu. Fa salahat lidhalika nafsu, saboda haka sai zuciyarsa ta gyaru. Wa tadhallala, sai ta kaskanta. Wa khamaraha irtiqabu ko irtiqabullahi ta'ala, saboda haka kusanci da sa ran Allah yana ganin abin da take yi sai ya lulluɓe ta. Wannan khamaraha da khimar ai hajabaha, sai ya lulluɓe ta. Wa zaharat ala jawarihi hi abinan hay'atiha, saboda haka hai'a ta sallah sai ta bayyana a cikin gaban jikinsa, saboda yana yin ta da waccan sigar. In ya ruku'u kai da gani ka san ruku'u yayi, in ya dago, in ya sujuda kai da gani ka san sujuda yayi, sai ga hai'ar mu. Kuma wannan kaga baya gasganta irin waccan yan farfar farfar din caccaken kuciya da ake cewa, saboda babu khushu'i a ciki, babu sa tsoron Allah a cikinta, babu nutsuwa. Saboda haka gabansa ma sai su siganta sallar. Walau ba da khurujihi minha, ko da ya fita daga sallah in ka gan shi za ka gane wannan musulmi ne. Na ba ku labarin ba Yahudi tsoho wancan kafin mu shiga wannan darasin. Mutum ya gani matashi zai wuce, sai ya kira shi baya da lafiya, ya ce ɗaga shi ya gyara mai kwanciya, jikinsa ya yi nauyi, ya gyara ya komai, sai da ya juya zai tafi ya ce amma kai musulmi ne ko? Shi a daidai lokacin musulmi ne, ya musulunta bai daɗe da musulunta ba, ana ta damun shi, zuciyar shi tana raurawa akan musuluncin. Sai ga Bayahude ya ce hala kai musulmi ne. Sai ce wa ya gaya ma ni musulmi ne? Sai ce ai ɗabi'unka da halayenka in ba musulmi ba ba wanda zai yi. A ce ka gani nan ni ba Yahude ne, yan uwana Yahuda ba za su yi min abin da kai mun ba, kuma babu kiristan da zai mun abin da kai mun, musulmi ne kadai za su yi. Ce eh ni musulmi ne, bai daɗe da musulunta ba. Ya ce to ka riƙe musulunci da kyau, wannan shine ɗabi'un musulmi. Kadiba fa har musuluncin ya shiga jikin jikin, saboda me? Ka saba ka yi dan Allah. Duk sanda aka ce zo ka yi dan Allah, saboda ka yarda da dan Allah ne, kuma ka yarda Allah yana ba da ladan, sai ka kai wani sai ya ɗauke ka baka da wayo. Ba rashin wayo ba ne, saboda kai kana da yaƙini Allah ya san kuma ana yi, kuma Allah yana biya. Ko sadaka wasu da suke yi ana kallon mutane wawaye ne, wani in ba ya yi tsafi yana so a biya mai wata buƙata ba, aka ce ya je ya ba da kaza, ba zai ba kowa komai ba, ko babu shi ce za ta mutu ba zai taimake ta ba. Ka je ƙasashen turan nan ka ga wanda ya ba da taimako, wanda ya ba da taimako mamaki ake, saboda mai abin da suka yi believing, kowa ya dage nema ma kansa kawai. Akwai sanda mun hau mota mun yi lodi, ba nan arewacin Najeriya ba ne, a wani wuri ne. Wata mata ta zo tana taimako da Allah yaron ta bai da lafiya, a bata abin nan za ta je ta biya mai kuɗin asibiti. Wani kawai da ya go kalle ta, as you find like this, make you go make them fuck you give you money. Bai ji kunya ya faɗa mata a gaban jama'a ba, bai tausaya ma ɗanta da yake asibiti ba, an yana ma ɗauka ƙarya ne, ya ƙyale ta mana. Me yasa zai yi umarni da mummunan aiki? Me yasa baya jin kunya ya faɗi wannan maganar a gaban jama'a? Amma musulmi ko bai taimake ta ba, ba zai iya gaya mata wannan maganar ba, zai dai kawar da kanshi, kuma zai tausaya a cikin zuciyar shi. So me yake jawo wannan shine yadda muke yin sallah, in dai ta amsa sunanta to tana saka ma wannan alamun da wannan ruhin a tare da kai. Shi yasa ba za ka iya yin wani abu wanda baya yin sallah yake aikata mummuna. Jama'a ina fatar an fahimta logic din. Walam yakad yaftiru an zalika hatta tuzilluhu salatun ukhra, ba zai gushe ba a cikin wannan yanayin, sai kuma ga wata sallar za ta zo. Yana cikin wannan yanayin bayan sallar asubahi sai zuhur ta zo sai ya ƙara.
Yana cikin wannan yanayin na kusanta da Allah da kankan da kai da ladabi, sai kuma la'asar ta zo. Awa nawa ne duka du tsakani? Yana yin wannan sallar zai sake zama a irin wannan ɗabi'ar kyakkyawa, sai kuma magariba ta zo. Yana nan sai kuma isha ta zo. Shi yasa da ake so a hana musulmi shan giya, sai aka ce kar su sha giya sanda za su yi sallah. Nan da nan sai suka daina shan giya. Saboda to yaushe ne in ba dai da daddare mutum zai sha zuwa asuba ba, wani ma in ya sha ba zai yi asuba ba, kuma an ce kar ya sha in zai sallah, kaga ba zai sha ba kenan kwata-kwata. Ba za ka yi sallah ba sai da wankan janaba. Wanda ya damu da sallah ya za a iya ta samun janaba? Ai kaga ba zai iya yi ba, dole ba yadda zai yi haka. To sallah tana kira zuwa ga zama mutumin ƙwarai, ba ta bari mutum ya zama lalatacce matuƙar ya kiyaye akan yin ainihin sallah. Allah ka taimake mu akan yin riko da ainihin ibadar ka dare da rana. Saboda haka ba zai gushe ba hatta yarji'a biha ila afdali halin, da yin sallah sai ya dawo halinsa ya inganta. Wa min salatihi qasira anil ijza'i ko akwai kuma wa man salatuhu, duk wanda sallarsa ta kasance ta gaza daga samun ma ba zai samu lada ba, saboda waccan ce irin ta gudu ta gudu ɗin nan, ba za ta warkar da shi ba na isqatal talabi anil mukallaf. In ya sallah ba za a ce ya fita daga cikin uhuda, daga cikin wajibcin da yake kansa. Wani in zai yi sallah so 100, abin da ya kamata a ce mai je ka sake. Kaga ko yayi ana bin shi bata yi ba. To wanda sallar shi ta gaza daga take a wannan matsayin, wala khushu'a fiha, babu natsuwa a cikinta, wala tazakkura, ba tunanin Allah a cikinta, wala fada'ila, babu musahabbai, fatilka tanzilu sahibuha min manzilatihi haythu kana. Ita wannan maimakon ta ƙara mai daraja, to ma matsayin da yake za ta rinka yin ƙasa ƙasa da shi ne. Shi yasa sai mu ce ma kai da kake cewa ai kai kana sallah kuma kake wannan mugun aikin, to sallar ka ba ta da kyau, ita ta jawo tun da ka ɓata sallah to komai ma za ka iya ɓata. Tun da ka wulaƙanta sallah to komai ma za ka iya wulakantawa. Fa in kana murtakiban lil ma'asi, idan ya kasance mai aikata laifuffuka, faqad ba'uda min Allah bi sababiha, ya nisanci Allah ne da sanadiyar waɗannan laifuffuka. Fatilka sala tatrukuhu yatamada ala bu'udihi, wannan sallar tashi da yake ya faki sai ta ƙyale shi ta zurfafa a cikin wannan nisantakar Allah da yake, don dama ba Allah ba sallar da Allah ya ce ai yake yi ba. Wa ala hadha wa yatakharraju al-hadith al-marwi an ibn Mas'ud, ya ce daga nan ne sai a ɗauki wancan hadisi a aiki da shi wanda Ibn Mas'ud aka ruwaito daga gare shi cewa mallam tanhahu salatuhu anil fasha, duk wanda sallar shi bata hana shi alfasha ba wal munkar da mummuna, lam tazidhu min Allah illa bu'dan, ba za ta ƙara mai komai a gurin Allah ba sai nisantaka. Ma'ana za ta jawo masa ya zama nesa da Allah ne maɗaukakin sarki. Idan mutum ya zama nesa da Allah, to ko ya yi addu'a Allah ba zai karɓa ba, ko ya yi wani aikin kware Allah ba zai ba shi lada a kai ba. Sallar dama da ya ita ma sallar ba a karɓa ba, ba za a ba shi lada a kanta ba, don maimakon ya gyara ɓatawa, ya maimakon ya fita daga tuhuma ya sake shiga cikin wata tuhumar. Da ce me za a me yasa ba kai sallah ba, yanzu kuma za a ce me yasa kai ruku'u haka, me yasa kai sujuda haka, me yasa kai karatu haka, me yasa ka zagi Allah a cikin karatunka, me yasa ka canza ma'anar Qur'ani a cikin karatunka. Tuhumar shi ma za a yi akan sallar bayan kuma sallar ba ta yi ba. An samu wani sahabi ya zo ya yi sallah a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya idar ya zo ya ma manzo Allah sallama, manzo Allah ya amsa ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka koma kai sallah, baka taba yin sallah ba, shine ma'anar lam. Fa innaka lam tusalli, in dai haka kake sallah to baka taba yin sallah ba, je ka sake sallah. Sai da ya so uku ya zo ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya ce ban iya wata sallah ba sai wannan sallah. Haka aka fara masa tun daga fuskanta alƙibla, kabbara harama har ya zuwa ƙarshe. Shi ake kiransa hadisul musi salatu, hadisin mutumin da ya ɓata sallarsa.
A kan hadisin ne Muhammad Nasiruddin Albani ya gina littafinsa Sifatu Salatin Nabi min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Muna nan ne muna alkawari mun samu lokaci ko talhisinsa za mu sa a wannan masallacin mu karanta shi don mu fita daga cikin wannan dabaibayin da ake ambato a yanzu. Walaisa anna nafsa salatul murtakibil ma'asi tab'uduhu min Allah, ba wai ita sallar ita kanta sallar ce za ta shi mai laifi wanda yake yana sallah yana sabo, ba ita sallar ce take nisanta shi daga wurin Allah ba. A'a, sai wani ya ɗauka ka annaha ma'asiya laifi ce, sabo ne ga Allah. Bal ma'anahu innaha la tu'thiru fi taqribihi min Allah, ita sallar ba ta yi tasirin da ake sa rai ta yi ba ne na kusantar da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, don bai yi ta yadda aka ce ba. In kai sallah yadda aka ce ka yi, to za ta kusantar da kai zuwa ga Allah. To shi bai yi sallar da za ta kusantar da shi zuwa ga Allah ba. To tun da bai kusanta ga Allah ba, to sai ka duba rubas. Menene rubas ɗin kusanta ga Allah? Nisanta ko? Sai dai nisanci Allah Maɗaukakin sarki. Don kar wani ya koma gefe ce to na daina sallar tunda ni sallar ce take nisanta zuwa ga sallah. Ai dama ba ka yi, don ba sallah kake yi ba. Allah ya ce wala zikirullahi akbar. Allah ya ce lallai ambaton Allah shine al'amari mafi girma ta'asiran wajen tasiri min gairihi fiye da waninsa, min ta'ati daga cikin da'a biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da za ka yi ma Allah in sallar ka bata zauna ba to akwai sauran gyara. Wahiya nafsu sala lishtimaliha, ya ce ita ce ma'anar zikirullahi a nan sallah ake nufi, saboda istimaliha alaihi ta ƙunshi zikiri ƙaulan a maganance, wa fi'ilan ta ƙunshi zikiri a aikace. Li qaulihi ta'ala, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fas'au ila zikirillah. Allah ya ce in an kira sallah, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikirillah. Me ake nufi a nan? As-sala, don gashi ya zo da alif da lam dan an riga an ambace shi. Ku je ku ambaci Allah. Allah ne da kansa ya kira sallah zikiri. Wazarul bai, ko ku bar kasuwanci, ku bar siye da siyarwa a daidai wannan lokacin. Suratul Juma'a aya ta 9. Lil idhanu, don ya shelantar maka bi anna ma fiha min zikrillahi ta'ala, abinda yake cikin sallah na ambaton Allah, huwa al-umdatu fi kauniha mufaddala alal hasanat, shine ginshikin da yasa aka fifita ta akan duk wani kyakkyawan aiki, kuma ta zama nahiya anis sayyi'ati, kuma take hani daga mugayen ayyuka. Wa ghairuha, waninta kuwa min sa'ir anwa'i zikir, na sauran nau'ikan zikiri wanda ake da baki kawai, min tahmidin na gode ma Allah, wa tahlilin da faɗan la ilaha illallah, wa tasbihin da cewa subhanallahi, wa ghairi zalika da wani wannan, tabi'un laha, mai bi ne ga sallah. Hadisai suna nan karara sun ce a lahiran aka zo sallar ka ba ta karɓu ba, to sauran aikin ka ko duba shi ba za a yi. Saboda haka abin a fili yake. Wakila wasu malamai suka ce zikirullahi huwa ahkamuhu, suka ce ambaton Allah su ne hukunce-hukuncensa fi kulli shay'in, a cikin komai, min al-ibadat, abin da ya shafi ibada ne, wal mu'amalat, da abin da ya shafi mu'amala, wal adab. Kun ga ya kasa rayuwar musulmi kashi uku kenan: ibadat, mu'amalat da me? Adab. Ibadat abin da mutum yake yi tsakanin shi da Allah, wani baya ciki. Sallah kar ka saka wani a ciki, azumi kar ka saka wani a ciki, zakka kar ka saka wani a ciki. Allah ne ya ce a yi kai dan Allah. Mu'amalat, mu'amala kuma ta shafi tsakanin bayin Allah, tsakanin su isu akwai dokokin da Allah ya ɗora a yi a mu'amala tsakanin mutum da mutum. Cinikayya akwai yadda aka ce, auratayya akwai yadda aka ce a yi, yarjejeniyar mu'amala, a haya, galla na gona, duk wannan akwai abin yadda aka ce a yi. Sai ada, su ma suna da alaƙa da mutane, amma mafi girmansu shine mutum yana ɗabi'antuwa da su ne a wajen mu'amala shi kuma da bayan Allah.
Kamar me? Kamar mutum ya kasance mai natsuwa, ya zama mai tausayi, mai girmama mutane, wanda baya butulci, da ire-iren waɗannan ɗabi'un. Za ka ga akwai sanda za ka yi mu'amala da mutane da waɗannan ɗabi'un, akwai kuma sanda waɗannan ɗabi'un za ka yi mu'amala da su ne tsakanin kai da Allah Maɗaukakin Sarki. Yanzu za ka yi kabbara a sallah, sai ka ce Allahu Akbar. Kun ga yadda na yi? Sai ka zo ka ce Allahu Akbar. Wanne ne da ladabi? Na farko ko? To kaga ladabi muke magana, natsuwa muke magana. Wannan Allahu Akbar akwai natsuwa, wancan ba natsuwa. A wajen gaisawa da mutane, kaga wannan ka ce mai mana assalamu alaikum, kun gaisa assalamu alaikum. Wanne ne akwai gaisuwa ce duka? Wanne ne akwai ladabi a ciki? Na farkon akwai ladabi a ciki, wannan babu ladabi a ciki, babu mana a ciki. In ya ga dama ya amsa, ya amsa ne saboda shari'a ta ce fa'iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Tunda kai mai a gatse, in ya ce ma wa alaikum salam wa rahmatullah, ya fi ka don yayi ma fiye da wanda kai mai. Shi ya bi umarni ne kawai, amma ba dan halinka ba. Amma yadda kai mai da ladabi, zai amsa saboda an ce, kuma zai amsa saboda ladabin da kai wajen mu'amala da shi. To dukan wannan suna daga cikin, wasu malamai suka ce dukan wannan zikirun lahi ne. Don wane ne ya ce a yi? Allah ne ya ce a yi. To sanda kake ai kana tuna Allah ne ya ce a yi wannan abu, shi yasa kai ma ka aikata. Allah ya taimake mu. Liƙaulihi ta'ala, malamai ba sa maganar su babu hujja. Yace saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da zikiri, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ne za mu kare shi. Zikirin nan kuma yana zama alqur'ani, kuma dukkan umarnin da ya zo na musulunci a ina yake? A qur'ani yake, ya shafi komai da komai kenan. Jama'a an fahimta. Suratul Hijr aya ta 9. Wa qawluhu ta'ala, faɗan Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa man ya'shu an zikirin rahmani, duk wanda ya bijire daga ambatan Allah mai rahama, Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, za mu ainihin ware masa wani shaidani mu haɗa shi da su, fa huwa lahu qarin, sai zama abokinsa. Ran da duk ka zama abokin ɗan iska, me ake sa ran ka zama? To wanda ya zama abokin shaidan fa, kaga yanzu ya fi ma ɗan iska kenan. To sai aka ce duk wanda ya bijire daga bin dokokin Allah, abin da musulunci ya zo da shi, sai Allah ya ce sai ya haɗa shi da shaidan, sai ya zama shaidan. Shine har kaga yan atheist ɗin nan sun fito wanda su ba su yadda ma da akwai Allah ba kwata-kwata, bauta ma damfara ce a gurin su fa. Wani ayar da muka karanta tana cikin suratu Zukhruf aya ta 36. Fal ahkamu ta ummu salat, tunda aka ce ahkam, sallan ma ta shiga a ciki. Ina fatar an fahimta. Wa ghairuha, da waninta, fahiya a ammu min ghairiha, amma sallah ta fi gamewa a ma'anar zikiri fiye da waninta daga cikin ayyuka. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, in kun yi da kyau ko ba ku yi da kyau ba, Allah ya san abin da kuke aikata. Abin da nake nufi, abin da muke aikata mu duka. Fayujazikum bihi, saboda haka Allah zai saka mu kowa da abin da ya aikata. Allah ka sa mu aikata alheri. Summa shara'a ta'ala fi bayani irshadi ahlil kitabi ba'da irshadi ahlil shirki. Bayan Allah ya yi irshadin masu haɗa Allah da wani, masu bautar gumaka, to akwai wasu da aka ba su littafi daga sama sai suka lalace, su ake ce ma ahlul kitabi. In ka yi magana ahlul kitab ko ahlul kitabin in general term, mu ma mun shiga ciki fa. Amma idan musulmi ne ko a littafin musulmi aka ce Ahlul kitabi, to kuma ana nufin wasu ma'abuta littafin ba musulmi ba. Ya shafi ko Kirista ko ba Yahude ko wanda suka zauna tare da Annabi Ibrahim, dukansu ahlul kitab. Amma akwai wanda suka fi shahara, idan aka ce ahlul kitab ana nufin Kiristoci da Yahudawa. Jama'a ina fatar an fahimta. Saboda haka da na ce in general term, shi yasa akwai alaka tsakaninmu, mu ma Ahlul kitabi ne, su ma Ahlul kitabi ne, wa'ancan Ahlul kitabi ne. Duk da yadda muke tsiya tsakaninmu fa, sun fi kusa da mu akan masu bautar gunki. Don za mu hau mota ɗaya, za su sauka a hanya, Wanda za su sauka a gidan Jesus za su sauka, wanda za su sauka a gidan Yesu za su sauka, wanda za su sauka a gidan Mary za su sauka, wanda za su sauka a gidan kaza duk za su sauka. Amma mu sai aljanna, mu musulmi, saboda mu ne muka cika sa aiki. Ba mu bauta ma Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba mu bauta ma mala'iku ba, ba mu bauta ma aljanu ba, amma su sun ɗauko addinin. To kuma in suka je gidan Jesus, gidan Annabi Isa alaihi salam, shi kuma in aka je lahira zai ce shi kuma ba 'yan gidansa ba ne. Don za a tambaye shi, kai ne aka ce su bauta ma, kai da babaka, kai da Mary? Za su ce a Allah ka san ni ban ce su bauta mun ba. So sai a kore su a gidan Annabi Isa. To sai gidan wa? Sai gidan shaidanin da suka bi. To shaidan din ma an haɗu zai wanke kanshi, zai ce a'a, sanda kuke wannan tunane-tunanen, kuke yin abin da kuke, kun gani, kun ji muryata? Sai a to ku tafi, dama ku yan iska ne, ba ni na kira ku ba. Sai ba su. Saboda kar ka yadda wani ka ce wai zaka dogara da wani ba Allah ba, ranar kiyama zai ma wata rana. In kuka je kiyama zai ƙoƙari ne ya ƙwace kanshi ya baka a ciki, balle har a ce wani zai zunduma ka aljihu ya kai ka. Duk wanda ya ma wannan sharhin ka ce ustazi mu gwada. A to ba a za a yi ne ba practical sai ran jarabawa. Kai ka san dole a faɗi jarabawa ai ko? To a yi practical ranka akar muka Allah, a yi practical a nan, ga mu shida, buɗe mu shiga. In ba ku iya shiga ba, ku ce to wallahi ko can ma ƙarya ne, tunda bai yi a nan ba, a can ma ba zai yi. Nan kake da iko, ɗan adam iya ikonsa duniya, a lahira wallahi baya da ikon komai, ba abin da zai iya yi ba. In ka damfaru kai ka ga dama, an riga an faɗi, manzanka ya zo ma, saƙo ya zo ma, kuma ka ji saƙon da Hausa da yarenka. Allah ya ce wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, ya ku musulmai, kar ku yi musu da Ahlul kitabi, Yahuda da Kiristoci, illa billati ay almujadalati allati hiya ahsan, sai tattaunawa da take mai kyau. Kaddu'a ila Allah, kamar in kuna so ku kira su zuwa ga Allah, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa tanbiha ala hijajihi, da faɗakarwa akan hujjojin Allah madaukakin sarki, raja'a ijabatihim, kuna masu fatar su amsa, ilal imani, zuwa ga imani, la ala tariqil ighlazi, ba wai ta hanyar kaurarawa ko tsanantawa da cin mutunci ba, wal mukhashana, da ainihin wato faɗar miyagun maganganu. Illal ladzina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, bi an harabu, suka yi faɗa da ku, wa abau an yuqirru bil jizya, kuma suka kiyarda su ba da jizya, waɗannan ku yaƙe su, ku samu galaba a kansu. Fajadilhum bisayf, ka yaƙe su, ka yi mujadala da su da takobi, hatta yuslimu, har sai sun miƙa wuya, aw yu'tul jizya, ko su bayar da jizya. Wa qulu liman qabila al-iqrar bil jizya, waɗanda kuma suka yadda su ba da jizya, shine wani kuɗi da ake biya kamar tax a shekara ga musulmi, kafirai suna biya in sun dawo ƙarƙashin daular musulunci. To idan suka bayar, idza akhbarukum bi shay'in, suka zo suna ba ku labari a dangane da wani abu, mimma fi kutubihim, na wanda yake cikin littafin su, mimma yuwafiqul haqqa, wanda ya daidai da gaskiya, sai ku ce amanna billazi unzila ilaina, mu mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da kuma abin da aka saukar muku. Wa saddiquhum, ku gazgata su, wala tukazzibuhum, ka ku karyata su, fi zalika, akan abin da ya daidai da littafin ku, abin da ya daidai da karantawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilahuna wa ilahukum, ku gaya musu abin bautar mu da abin bautar ku wahidun, guda ne. Wa nahnu lahu muslimuna, mu kuma da ake kira mu musulmi saboda mun miƙa wuya ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ai muti'una, mun yi biyayya zuwa gare shi. Bambancin mu da su fa bai wuce haka ba, kamar yadda ainihin wannan shugaban ƙasar Ethiopia ya faɗi, ya ce tsakanin mu Kiristoci da ku musulmi bambancin mu bai wuce haka ba.
Saboda haka ne shi sai musulunta. Najashi ya ce amma abin da ya sa shi bai fito ba ya bayyana addininsa, sauran ba za su saurare shi ba, duk da yana sarkinsu za su iya kashe shi. Amma haka ya koyi ba da sallah, yake yin sallar shi a ɓoye har zuwa ran da Allah ya karɓi rayuwar shi. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan uwanka Najashi Allah ya karɓi rayuwarsa, ku yi masa sallah. Can an yi mai, an sa mai cross, an sa shi a akwati, an je an bizne shi. Nan kuma an yi masa sallah, kuma sallah Allah zai considering ba wancan aikin ba, dan shi musulmi ne. Saboda haka ko waɗanda ba musulmi ba sun yi ma wani hukunci wanda ya saba da na musulunci, to da na musuluncin Allah zai lura da shi, ba wancan na gargajiya ko na kafirci ba. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. To za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji kuma da abin da muka karanta, ya ba mu lada a kai. Wanda muka yi abu sa kuskure, Allah ya ba mu ikon mu gano mu gyara. Wanda kuma ba mu gano ba, Allah ka yafi mana. Muna roƙonka da girman zatin ka, yadda muke haɗuwa a wannan wuri don karanta littafinka Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.